أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Surar Humaza ko surar Zumɗe sura ce da take bayani kan wani mummunan hali da wasu mutane suke samun kansu a kai. Kuma abin tsoro a nan shi ne wannan mummunan hali ɗin duk mai su zai samu wannan sakamakon. Wato ba ta keɓe wani mutum ba, ta ce banda su wani, ce wanda suka imani, banda wanda suka yi ayyuka na alheri kaza da kaza da sauransu. Wato matuƙar mutum yana cikin irin wannan aiki, to lallai yana cikin musiba. Sai dai addu'a da muke, Allah ya tsare mu baki ɗaya da ni da ku daga wannan mummunan aiki na hammazun lammaz. To a cikin kowane al'umma akan samu mutane. Cikin kowace al'umma akwai mutane wanda suke su suna ganin kansu a matsayin tsarkakakku, sun fi kowa kima da daraja, kuma suna ganin cewa sauran mutane kaskantattu ne. Da wannan girman kai yake shiga cikinsu. Idan girman kai ya shige su, sai su ga fifiko akan sauran mutane. A cikin wata ruwaya ta Sayyidina Hassan yana cewa girman kai halakan da shi ne aka fitar da Iblis daga aljanna. Da muka duba girman kai aka fitar da Iblis daga rahamar Ubangiji. Amma me yake sa mutum girman kai? Wani lokaci mutum wadata takan sa shi girman kai, ita ce abu na farko. Idan ya ga cewa baya buƙata wajen mutane, sau da haka sai musu girman kai. Amma idan ya je wajen da yake buƙata sai rusuna. Haka masu girman kai suke. Ba maki ma wani mutum zai wuce musu sallama suke amsa. Idan ko shugaba ne ya ringa wulaƙanta mutane kenan, sannan faufau ba zai taba kula da abin da ya shafi al'ummarsa ba. Wannan shugaban ko na addini ko ba na addini ba duk ɗaya ne. Ko za ga wani shugaban addini ne yana da aure, yana da addini, amma idan matsala ta samu mabiyansa ba shi ba ruwansa, baya jin ta shafe shi. Idan ka ga matsala yana jin ta shafe shi, to ta shafi 'ya'yansa ne, shi kenan. A nan ne za ka kumfar baki, a nan ne za ka tashin hankalinsa. Idan a'a ko kuma matsala ta samu kansa, to a nan ne za ga ya ta da jijiyar wuya cewa mu za a yi haka kaza kaza da sauran irin wannan halaye. Amma idan ta shafi wani daga cikin mabiyansa, wani ma idan ta shafi koda danginsa ne ba ruwansa, matuƙar bayansa ba ne ko matarsa ko wansa ko kaninsa, ba zai ji wani abu ba. To wannan irin wato hali za mu ga wasu shugaban siyasa ne, za ga bai damu da al'ummarsa ba, bai damu samsam da su ba, kansa kawai ya sani. Yana ɗaga musu kai, yana musu jijji da kai. To irin wannan hali, kamar yadda muka ce na farko wadata cikin kawo shi, ya ji cewa ya wadatu, yana wulaƙanta mutane, abubuwan da suka shafi mutane ma yana ji ba su shafe shi ba samsam. Amma idan ya je wajen da yake nema ko wajen da yake ji an fi shi, sai ya rusuna. Wannan hali ne na munanan halaye. Maimakon a idan ya je wajen mutane masu daraja ya darajanta su. Idan mutane ne wanda suke masu daraja a cikin al'umma, ya kimanta su, ya girmama su ba tare da wani abu ba. Idan wani abu ya same su, ya ji sun same shi a matsayin shi na shugaba. Idan ma abin nan ne ba ya shugaba ba ne, a aboki ne ko makoci ne ko yana rayuwa cikin al'umma ko wani makamancin wannan, ko wani dangi ne ko da na nesa ne, ko mutane ne ma ba ma mutanen ƙasarsa ba, mutane ne a mutuntakarsu kawai ta isa ya rusuna musu, ya girmama su, ya kimanta su, matuƙar mutane masu kaskantar da kai. To amma sai zamanto mai irin wannan hali ba abin da yake shine Mutanen da ya san suna da kaskantar da kai, matuƙar baya buƙata jin su yi wulaƙanta su. Mutanen da yake buƙata wurin su, ko da ko suna da kaskantar da kai ko kuma suna da girman kai, ba ruwansa, zai girmama su saboda mai yana ganin akwai wani abu da suke da shi ba shi da shi wanda ke buƙatar shi. Zai girmama su domin duniyarsu, zai girmama su domin kimarsu, zai girmama su domin mulkinsu, zai girmama su domin wani abu da suke da shi ko domin wani matsayi da suke da shi a cikin al'umma, kowane iri ne, zai girmama su. To wannan yana daga cikin mafi munin hali da Ubangiji yake ki. Girman kai da jiji da kai, ruwayoyi suna nuna cewa bargo ne da zani na ɗaukaka da buwaya na Ubangiji subhanahu wata'ala. Bargo da zani ba wai ana nufin bargo da zani irin namu ba. Kada mutane in an yi magana irin wannan su ringa fahimtar abin da suke gani yau da gobe. Misali ne kawai. Ma'ana kamar yadda Bahaushe yake cewa ya ari ya yafa bargon wato tsiya, ko kuma ya sa rigar tsiya, ko kuma ya sa rigar rashin mutunci. Idan Bahaushe ya ce ya sa riga ta rashin mutunci ko ta tsiya, ba yana nufin riga ce ya ɗauka ya sa, ma'ana ya sa hali. Ranar bargo da zani yana nufin sifa, ma'ana sifa ce ta Ubangiji, wai ba ana nufin Ubangiji yana da bargo ko zani ba, wal iyazu billah. Shi wannan sifofi ne guda biyu na Ubangiji, shine al-mutakabbir, shine al-jabbar. Wanda ya ara ya yafa, Ubangiji zai azabtar da shi da wutarsa kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi. Saboda haka shi kenan halin girman kai da jiji da kai da jin yafi wasu da wulaƙanta su, wannan mummuna ne sosai. Muna ganin da Allah ya gargaɗi wani sahabi na manzon Allah, gargaɗi mai tsanani yayin da ya saukar da abasa a kansa, abasa wa tawalla an ja al'ama amma ya diri kar Allah ya zakka. Irin wannan ne saboda makaho ya zo masa, yake nan sai kauci ya nemi ya gudu daga wajensa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da gargaɗi mai tsanani, wailun, azaba, subhanallah. Wani ya kamata mutum ya shiga makyarkyata ya firgice yayin da Ubangiji ya ce wailun. Kalma ce fa daga Ubangiji zuwa bayansa, wailun. Yanzu da za a ce shugaban ƙasa a ƙasar ku wanda yake ba ko da bai san Ubangiji ba subhanahu wa ta'ala ya ce muku to fa an kawo hari kuma bala'i yana tafi, kowa ya shirya, ya muke ji? Ya ce an kawo ƙasa hari, kowa yana cikin bala'i, kuma ya ce kowa ya fito domin kare kansa. Ya mutane za su ji? Bana tuna Ubangijin bayi, mahaliccin bayi da yake da halitta maras iyaka, ya ce wailun, bala'i, musiba, azaba, la ilaha illallah. Likulli humazatin lumaza, ga dukkan humaz da lumaz. Me humaz? Humaz wanda yake, wasu suna cewa wanda yake da mutane in ba sa nan a bayan idan su, lumaz wanda yake da su a bayan idan su, a gaban su, saboda shi ba shi da kunya, ba shi da mutunci, a gaban su ma zai yi da su, kuma ya ɗauka wannan burgewa ce, ko ya ɗauka wannan mutane suna firge, suna jin tsoron saboda yana yi da su a gaban suna ƙyale shi. To wannan wani hali ne daban. Amma humaz yawanci mutum ne wanda yake mai aibata mutane, kamar yadda ya zo a surayoyi. Lumaz mai wulaƙanta mutane. Lumaz yawanci idan ya ga talakawa sai wani nuni da gatsini. Shi yasa wasu sun ce humaz da idanu ne, lumaz da baki ne. Ala'ayi halin humaz yana iya da magana, lumaz yana iya ya kasance shi ma da gatsine da nuni da hannu. Za ga mutum ya zo wucewa sai wani ya taɓa wani sai ya nuna ga mutumin kanan, sai su ke ci da dariya. Wannan hali ne wanda yake na kaskantattun mutane wanda suke da ƙarancin sanin Ubangiji subhanahu ta'ala. Ubangiji na kin wannan hali ki mai tsanani. So da haka ai hattara. So da Ubangiji ya yi alkawarin azaba mai tsanani. Wannan Ubangiji baya son cin mutuncin mutane, baya son wulaƙanta mutane, yana son girmama mutane, yana ganin kowane mutum yana da daraja da mutunci. Kai hatta da shuka da ƙasa Ubangiji yana ganin darajar su.
Bai yarda wulaƙanta shuka bai ya ce mun ga yadda Allah ya zargi mutumin da yake tafiya, ya kira shi yana fasadi a bayan ƙasa, sai ya kira shi yana halaka harth da nas, yana lalata shuka, yana lalata dabbobi, zai iya kashe dabbobin mutane ko ya lalata shukan mutane, sai Allah ya kira shi mufsid fil ard. To mu sani zumɗan mutum da wulaƙanta shi da yi masa isgili ya fi muni fiye da kashe dabba sau 1000, ya fi munin sare itace sau 1000. Darajar su ba za a kwatanta ta ba da mutum. Saboda haka a kula sosai. Wannan hali mummuna a bashi a cikin al'umma, ana son kimanta juna ya zamanto shine ke tafiyar da su. Allazi jama'a malan wa addada. Sau da yawa masu girman kai yakan sababa musu wulaƙanta mutane da ya musu zumɗe da gatsine da ya fice. Duk da Bahaushe yake cewa maza maza, mai gatsine, mai yafice, mai kibta ido, mai nuni a halin su ne gashi nan sai a abin na mishi dariya. Wanda ya tara dukiya wa addada, ya taskace ta. Yanzu za iya zuwa mu ce ya yi bankuna, ya yi kan shaguna, ya yi abubuwa da yawa na arziki. Yana gani yana da kamfanoni, yana da banki accounts daban-daban a banki. Sadaka baya buƙatar wani, sai ya mance da ubangijinsa, har ma ya zauna ya aro sifa Ubangiji ya fa ya zauna a kai, jiji da kai da girman kai. Yahsabu anna malahu akhlada. Yahsabu yana tsammani, anna malahu cewa dukiyarsa, akhlada za ta dawamar da shi. Ba wanda zai dawo masa, kowa ya sani kowa zai mutu, ba wanda ba zai mutu ba. Asali ma mutuwa zatin mutum ne, mutuwa wani abu ne da yake ba za a iya raba shi da shi ba. Kamar misali girma ne da jin yunwa da jin sha'awa da jin zafi da jin sanyi, zatin mutum ne, ba zai iya rabuwa da su ba. Haka ma mutuwa zatin mutum ne. Ya sa ma mutum bai kamata bai ji tsoron mutuwa, ya kamata ya ji tsoron bayan mutuwa. Saboda mutuwa ba wani abu ne, haihuwa ce za a sake mutum, kamar a haifi mutum ne haihuwa ta biyu. Yawwa, inda aka haife shi nan duniya, haka in ya mutu haihuwarsa aka yi a waccan barza. Kalla layin bazanna, kalla a'aha, layin bazanna lallai za a jefa shi. Nabz jifa, layin bazanna za a jefa shi fil hutama, a cikin hutama, wal iyazu billah. Allah ya mu da hutama. Wa ma adraka mal hutama. Allah ya girmama tsananin zafinta, ya tsananta nuni zuwa ga munin zafinta da hadarinta, cewa me yi sanar da kai mecece hutama. Hutama narullahil muqada, nar wuta Allah ta Ubangiji, narullah wutar Ubangiji, almuqada abar hurawa, yuqadu ana hurawa, wuke da an hura, muqada wacce aka hura, muqid mai hura, wacce aka hura ta, allati tattali'u wacce take tsinkaye, tattali'u take tsinkaye, take tabawa, take lasa, take tsinkaye, take hange, alal af'ida akan zuciya. Zai iya ka ga mutum ya zo na amma yana kurara ihu, nan jikinsa jiki amma cikinsa gaba ɗaya hanjinsa da namansa da duk jikinsa wuta ce, wal iyazu billah. Wannan azaba ba karama ba ce, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Innaha hakika ita hutama alaihim a kansu mu'sada abin rufewa ce. Shikenan za a rufe, an rufe jikin amma cikinsa menene? Wuta ce. Ko kuma an rufe ɗakin amma cikinsa menene? Wuta ce, wal iyazu billah. Fi amadin, a cikin wasu ginsiƙai, a cikin wasu bututu, a cikin wasu pipes, a cikin wani umudi wanda yake muna ce masa ginshiki, wanda yake tsare gini, mumaddada wacce aka miƙe su, irin azabobin fir'aunoni na da kenan. Sai a sa mutum cikin wani rami ko a sa mutum cikin wani pipe, wani amudi, sai a ringa gasa amudin har mutum yana jininsa yana ɗiga a hankali, guminsa yana ɗiga a hankali a hankali har ya tsiyaye, har ya mutu yana ihu. Wannan azaba ce mai tsanani, Allah ya tsare mu Dukkan azabobinsa. Wannan shine tarjama ta surar Humaza na kalmominta. Allah ya sa mu zamanto masu amfani ga al'ummarmu, masu kaskantar da kai, ba masu ɗagawa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.